أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 21 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili namu mai albarka da muke yin darussa da suka shafi addinin musulunci. To, darasin da ya wuce, mun yi darasi akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girma da ɗaukaka da Allah ya bashi, da ambaton sunansa da sauko masa da Alƙur'ani. Sannan mun fara magana akan mabiyansa waɗanda suka bi shi a lokacin tsanani, su ne muminin da suke tare da shi, su ne sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, kullum muna kiran ku a komo da hankula zuwa ga Alƙur'ani mai girma wanda Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda duk duniya ta yarda shine littafin da Allah ya yi wahayi, wanda kuma shi kaɗai ne wanda babu ƙarya a ciki, babu surkulle a ciki. Amma duk sauran abun da ake tare da shi a yau, tun daga waɗanda ake gani manyan littattafai masu inganci asahhul kutubi ba'dal Qur'ani, duka shiririta ne a kai. Ku dubi yadda Sheikh Abdul Jabbar ibn Nasir Kabara yake ta zaƙulo muku wannan abubuwa, maimakon ku haɗa kai da shi a riƙa zaƙulo wannan abubuwa a zubar da shi a cikin addinin musulunci. Ka dubi malaman gemu da ɗan kwali yadda suka fuskance shi malam. Kaga malami yana bayani abun tausayi, wai zai mai da matani zuwa gare shi, ba shi da makaman da zai mai da matani zuwa ga Sheikh Abdul Jabbar, ba shi da ita. Sai kaga mutum yana haushi, ya rasa dalilin da zai kawo guda ɗaya wanda shi yake zakulowa, ya faɗi lamba, ya faɗi lamban hadisi, ya faɗi lamban shafi, ya gaya muku ruwaya, ya gaya muku wanda ya ruwaito. Wannan shiririta. In ba da haka ba, yaushe za a cire tadalisin da aka yi a cikin addinin musulunci, ‘yan uwa musulmi? Ku dubi Misira, ta yi dokan waɗannan littattafai kaf da Ahlus sunna suke faɗa a kansu gaba ɗaya, ta yi dokansu. Littattafan ta hana sayarwa, ta hana duk wanda aka samu a bookshop ɗinsa, to lalle zai fuskanci fushin hukuma. A Iraki an hana, na ga wannan labari a Al Jazeera tun da daɗewa. Duka, sannan kuma ku dubi Makka ita kanta, wato ta kafa kwamitin gyaran waɗannan hadisai, wato wanda take da cibiya a birnin Madina. Suna nan suna ta bincike, wai za su zubar da hadisan da ba, ai wannan hadisan gaba ɗaya sun ɓata addini ne. Duk arnen da kaji ya faɗi magana banza a cikin addinin musulunci, ko ya faɗi magana banza akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya faɗi maganar banza akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba cikin Alƙur'ani ba ne, sai dai a cikin waɗannan littattafai. Waɗannan kan zaka samu waɗannan suna zagin waɗannan, waɗannan suna zagin waɗannan. An yi maganganu miyagu waɗanda aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko mafi yawansu, idan kuna sauraron Sheikh Abdul Jabbar, duk hadisan da ake kawowa, kana kana ake cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba manzon Allah ne ya buɗe baki ya faɗa ba, a'a, mutane ne suke jingina masa, kamar yadda aka rawaito hadisai da ake cewa ma usnida ilan nabi, hadisi wato ga istilahi shine abin da aka jingina ma annabi. Annabi bai duniya aka yi wannan harka. Annabi bai duniya, yana cikin kabarinsa sallallahu alaihi wasallama aka yi wannan harkoki, wannan ya jefi wannan, wannan ya jefi wannan, wannan ya kawo ruwayan wannan. Kuma ku, ina tambayan ku malamai, idan ba ta hanyar littattafan nan ba, ta ina Yahudawa za su bata mana addini? Babu. Alqur'ani ba zai taɓu ba. Aya ɗaya in ka cire kai, ba aya ba, wasali, in yana sama ka mai da shi ƙasa, wallahi za a dawo da shi sama. Idan gun camme ne kai kamme, wallahi za a mai da shi cammensa. Idan gun camme ne kai kamme, za a mai da shi cammensa. In camme kai wa kamme, za a mai da shi cam. Duk abin da yanda ka jirkita Alqur'ani, wallahi ba zai taɓu ba. Alqur'anu mahfuzun min indillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ya kiyaye kayansa, babu yanda za a bata shi wallahi. To ka duba dai yanda aka shigo da abubuwa, yanda ake bata Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ina kiran maluma, Idan an faɗo muku wasu maganganu, ba faɗa za ku yi ba, a'a, ku je ku tunani a kansu. Anya wannan abun ya dace a jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama? Anya a hankalce, a alƙalance, a nassance, a menene ya dace ko a addinance ya dace a jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama? To sai ku gano abu. Amma abun nan da an faɗi abu sai ku haukace kamar karnuka, kuna haushi bab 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 bab. To wannan zai kai ku ne? Don haka muna kiran ku, ku dawo cikin Alƙur'ani, ku rabu da wannan khurafat ga sunan ana bayyana muku su kullum kullum. To yan uwa musulmi, muna kan maganan mabiyan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda Allah ya cikin suratu Ali Imrana, wato aya ta wato 150 za mu tashi yau insha Allahu rabbi, inda Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Aya ta 149 kenan nan muka tashi, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido ya karanta. To Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka ba da imani, ya ku waɗanda suka sadaukar da kansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ga biyayya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk in ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, wannan ayoyi duka zamanin manzon Allah yana raye suka sauka, kuma a gaban sahabbansa mummunan da suke biye da shi. Ko da mu ma mun zama muminai yanzu, to sai dai mu bi waɗancan, dole mu, inji Allah. Ya ce in tuɗi ulladina kafaru, idan kuna bin kafirai da ɗabi'an kafirai da biyewa kafirai, ya ruddukum, za su juyar da ku ala aqabikum, akan digadigenku na bautan gunki, na bautan shirka, na bautan al'adu, na bautan iyaye da kakanu, su hana ku bautan Allah. Idan ku kuka kasance a haka, shine mahazufi kenan. Fatan qalibu, alfa'u waqiyatun fi jawabi fi'li sharti mahzuf. Fatan qalibu, to za ku juya, khasirina, kuna kaskantattu a duniya da lahira. Don haka ashe kenan kafirai in ba ta hanyar littattafan nan ba, babu yanda za a yi su samu na yaɗa a addini. Har ka ji kafiri yana magana akan addininmu, in mun yi magana ya ce a cikin littafi kaza, shafi na kaza, ku dubo za ku samu wannan magana, kuma musulmi ga irin abin da littattafan ku suka kunsa da shi. Sai dai a gefen Qur'ani, amma wala ba kafirin da ya isa ya shiga Qur'ani ya ce ya kawo wannan walakanci. Gaban sai ya ce
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Bal a'a, Allahu maulakum, Allah shine majibincinku, majibincin al'amarinku, shine mai kula da ku, shine mai baku kariya. Kula da nan Abdullah. Tan Allah ya ce shine mai kula da ku, wato wanda zai baku kariya, wa huwa khairun nasirin, Allah shine fiyayyen masu taimako. Ku yi wa Allah da'a, ‘yan uwa musulmi, ku yi manzon Allah da'a. Sadda manzon Allah yake da rai, to ku tafi mu'minin da suke tare da Annabi, ku je ku yaƙi arna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai taimake ku. Sai ya ce gaban.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Ya ce mana
ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Allah ce ku je ku yi sanulqi, mu Allah da sannu za mu jefa arru'uba, tsoro, fi qulubil ladina kafaru, a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Tsoro yana daga cikin rundunar sojoji na Allah subhanahu wa ta'ala, to zai jefa wa zukatan kafirai wannan tsoro bima asharaku billahi, saboda shirka da suke yi wa Allah. Malami nazil bihi sultanan, abin da Allah bai saukar da hujja a kansa ba. Duk abin da Allah bai saukar da hujja a kansa a riƙe shi ba, to wannan abin ya zama shirka, ɗan uwa musulmi. Allah wa ma'awahumun naru, makomansu shine wuta, wa bi'sa masawaz zalimina.
Tir da mazaunin azzalumai. Malam, ka dubi wani irin fi'ili da Allah ya sa musu. Kafirai azzalumai waɗanda suke yaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowane irin hali, ta bindiga ne, ta makami ne na gargajiya gaba da gaba, ko kuma har yanzu in akwai masu tsangwaman Annabi sallallahu alaihi wasallama, to da su Allah yake, ya ce musu wa bi'sa masawaz zalimina. Tir da mazaunin azzalumai irin wa'annan wa a cikin wutan jahannama. Yace wa laqad sadaqakumullahu.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
minkum Yace
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Yace gaban. Yace wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu. Ya ku mu'minai, ar-rijalu hawla rasuli sallallahu alaihi wasallama, mazaje goraza waɗanda suke gefen manzon Allah a wajen fagen daga na yaƙi. Allah ya ce laqad sadaqakumullahu wa'adahu, lalle haƙiƙa Allah ya gaskata muku alƙawarinsa da ya muku cewa zai taimake su. A yaushe? Idh tahussunahum, ay idh taqtulunahum, lokacin da kuke kakkashe su, bi iznihi, ay bi nasrihi, ai da taimakon Allah da izinin Allah. Hatta idza fashiltum, har lokacin da kuka watse, wa tanaza'atun, kuka yi jayayya, kuka yi daban-daban, fil amri, a cikin al'amarin wannan yaƙi. Wannan suka ce mu bari mu je mu ɗabi ganima, ga ganima nan. Wannan suka ce a'a, mu je mu yaƙi kamar yadda manzon Allah ya tsaye da mu a fagen dagan nan. Haka kuka watse, kuka yi ta jayayya. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba wato wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan Allah ya gwada muku abin da kuke so shine kashe kafirai, kun fara koran su, kun fara kashe su, ganima ta fara taruwa. Ashe da kuka yi jayayya akan ganiman, wasu suka ce a a, kar mu kuna ganiman nan, mu je inda manzon Allah ɗaya da mun nan, kar mu kauce, mu ta yaƙin kafirai. Wasu suka ce a'a, ga ganima, suka ajiye makamai suka zo suna ɗiban ganima. Allah ya ce to na gano minkum, daga cikin ku, man yuridu duniya, akwai wanda suke nufin duniya, ganima kurun ta kai su yaƙi. Wa minkum man yuridul akhirata, daga cikin ku akwai waɗanda suke nufin lahira, wato aljanna, shahada ya kai su don su samu aljanna. To kaji yadda su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa suke samun su zamanin manzon Allah. A wannan hali sun masarafakum anhum, sannan sai Allah ya juyar da ku ga barin kafirai, wato kuka gudu, kafirai suna ganin ƙeyar ku, Allah ya rusa ku, don Allah ne ya walakanta su a nan ya rusa su, liyabtaliyakum, don ya jarrabe ku, wa laqad afa ankum. To wannan abin da ya auku, Allah ya ce wa laqad afa ankum, haƙiƙa Allah ya yafe muku. Ashe kenan waɗannan mutane ba wai an ce ba sa yin laifi ba, a'a, suna yin laifi, amma kuma Allah ya aiko aya a kansu ya ce na yafe muku. Wannan martaba sai su. In mu wannan irin wannan kaga ya shafe mu, wallahi martaban su ne muka samu. Allah ya ce wannan abun da ya faru a wajen yaƙi kuka yi na wannan laifi, walaƙad afa ankum, lalle haƙiƙa Allah ya yafe muku. To idan Allah ya yafe mutum, ko mutum bai yafe masa ba, ai babu wani abu kuma. Ayo, in Allah ya yafe mini, to kai ka daɗe, kar ka yafe. Ɗan uwa musulmi, wallahu Allah zu fadalin alal mu'minina, Allah ma'abucin zuba falala ne akan mu'minai, har ma ya ce idh tus'iduna.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Na'am.
والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce idh tus'iduna, ku tuna lokacin da kuke hawan tudu kuka famfara da gudu, wala talwuna, ba kwa juyewa, ko waige ko juyewa ba kwa yi, kafirai sun kore ku. Ala ahadin, ba kwa juyewa akan ɗaya daga cikin ku, Waɗanda suke tare da manzon Allah, war rasulu, manzon Allah, ya da'ukum, yana kiranku, fi ikhrakum, a cikin ƴan uwanku, yana ce ku dawo, ku dawo, kar ku gudu, ga ƴan uwanku nan mu'mine muna tare da ku. Fa asabakum gamman, baƙin ciki ya same ku, bi gammin, tare da baƙin ciki. Likai la tahzanu, Allah ya faɗa muku wannan halin da kuka shiga don kada ku yi baƙin ciki, ala ma fatakum, don abun da ya tsere muku na ganima, wala ma asabakum, kar ku yi baƙin ciki akan abun da ya same ku na karyewar yaƙi, kafirai suka kore ku. Wallahu, Allah, khabirun, mai ba da labari ne, masani ne, bima ta'maluna, da abun da kuke aikatawa. Shi ya uwa musulmi, waɗannan gwaraza da suke tare da manzon Allah, da su Allah yake yin magana a nan. Allah ya ce, summa anzala alaikum.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم.
Ya ce mana.
وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Ya suke faɗa?
يقولون هل لنا من الأمر من شيء. قل إن الأمر كله لله.
Ya ce.
يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
Ya ce mana.
يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم. والله عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan. Bayan ya ce fa asabakum gamman bi gammi. Sannan Allah kuma ya ce anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan. Bayan wannan baƙin ciki da tigin damuwa da kuka shiga, Allah ya ce sai ya saukar muku da amanatan, wata natsuwa da aminci, wato min ba'dil ghammi, bayan baƙin cikin nan da ya same ku. Nu'asan, Allah ya ɗauki gengedi, ya gasha ta'ifatan minkum, yana rufe wasu daga cikin ku. Mutum yana tafiya yana gengedi a fagen daga, kaga Allah ya mai da martani, Allah ya lalata kafirai, Allah ya yi jaga-jaga da su, yanzu babu masu saran wuyanku ya ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa ta'ifatun, alhali wasu jama'a daga cikin ku, qad ahammathum anfusuhum, ransu ya raya musu wani mummunan al'amari. Yazunnuna billahi ghairal haqqi, suna zato ga Allah ba zato na gaskiya ba, zannal jahiliyati, zato irin na jahiliya. Yaya suke faɗa? Yaquluna, suna cewa, hal lana min al'amri min shay'in, shin Allah muna da wani abu na taimako da aka mana alƙawari ko anya zai kasance gare mu? Allah ya ce, kul, ka gaya musu annabi sallallahu alaihi wasallama, innal amra kullahu lillahi, dukkan al'amari na Allah ne, sacin nasara da zubewan yaƙi gaba ɗaya na Allah ne. Allah ya ce manzon Allah irin waɗannan mutane yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoye mummunan makirci, mummunan nufi da munafurci, fi anfusihim, a cikin kawunansu, ma la yubduna laka, abunda ba sa bayyana maka. A cikin ransu yaquluna, suna cewa, law kana lana min al-amri shay'un, da wani al'amari na taimako ya kasance a gare mu kamar yadda manzon Allah ya ba mu alƙawari cewa Allah zai taimake mu, ma qutilna hahuna, da ba a kashe mu, kakkashe mu a nan gun ba. Ga su wane, su wane, su wane, duk an kashe su. Wato kaga munafurci, an samu gungun munafukai kenan. Allah ya ce, kul, annabi ka gaya musu, law kuntum fi buyutikum, da kun kasance a cikin gidajenku, ba ku ma je yaƙin ba, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, da waɗanda Allah ya rubuta musu za a kashe su ko kuma zai za su mutu, wato da sun fita zuwa ga wuraren kwanciyansu, shikenan sai mutum a ce ya mutu, yana gadon ma sai ya mutu. Yo kam ai sau nawa mutum ya ce bari ya tsallaka ya je ya siyo ɗan biredi, yana fita mota ta buge shi, ai an shayi. Ƴan uwa musulmi, ire-iren waɗannan duka ba sai a wajen yaƙi ba, ƴan uwa musulmi. Allah ya ce, Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum. Allah ya ce yayi haka don ya jarraba abin da yake cikin zukatanku ne yasa ku je ku yi yaƙin. Waliyumahhisa ma fi qulubikum, don Allah ya tace, wato ya muku sikirini, ya tantance abin da yake cikin zukatanku, a gane muminan ƙwarai salihai masu nagarta, a gane munafukai. Wallahu Allah alimun shine masani bi zati suduri, da abin da yake cikin kiraza. Wannan duka su ne ma'anan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gaban Allah ya ce innal ladina
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Ya ce
ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda, tawallaw minkum, suka juya daga cikinku, yawmal taqal jam'ani, ranan gamuwan jama'a biyu, ga jama'an kafirai ga jama'an musulmi muminai mabiya Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To duk wanda suka gudu a wannan fagen daga na yaƙi, inna matazallahum shaytanu, to shaytan ne ya zamar da su, ya zuga su su gudu, bi ba'di ma kasabu, saboda shashin abin da suka aikata na munafurci. Allah ya ce to kada a sake. Walaqad afallahu anhum, lalle haƙiƙa Allah ya yafe musu. Ashe kenan suna yin laifi ana yafe musu, suna yin laifi ana yafe musu. Ku bi fagagen dagan nan yanda suke tsorita, wasu su zabu da suka gudu, amma Allah ya yafe musu don tausayinsa, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda kai tausayi. Inna Allah, lalle Allah gafurun, mai gafara ne ya rufe laifin mutum gaba ɗaya ko kawan bai da laifi, halimun kuma mai haƙuri, mai jinkirin azaba ga wanda ya saɓe shi don ya tuba ya gafarta masa. Gaban Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Yace Yace mana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu, kar ku kasance, kallazina kafaru, kamar waɗanda suka kafurta, wa qalu, suka ce, li ikhwanihim, ga ƴan uwansu, idza barabu fil ardi, idan ƴan uwan nasu sun tafi yaƙi a bayan ƙasa, aw kanu guzzan, ko sun kasance a fagen daga ana gwabza yaƙi, law kanu inda na, sai su ce da suwa ne suwa ne sadda aka tafi yaƙin nan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da sun kasance inda na aure mu kamar yadda muka ki zuwa yaƙi muka zauna tare da su, ma matu, da ba su mutu ba. Yanzu ga irin ta nan sun tafi yaƙi da Annabi Muhammadu an kashe su. Wa ma qutilu, Allah ya ce ba a kashe su ba, li yaj'al Allahu zalika hasaratan, Allah ya ce domin Allah ya sanya haka din ya zama hasara gare su, wato su zo su zama munafukai, su shiga azaba a nan duniya, su shiga azaba a lahira, ya zama hasara fi qulubihim, a cikin zukatansu. Wallahu, ai Allah, yuhyi, shike rayawa, wa yumitu, kuma shike kashewa. Wallahu Allah bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne. Wannan duk Allah yana magana da sahabban Annabi muminai, rijalu, mazaje masu yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah yake faɗan halayen da suka shiga, ƴan uwa musulmi. Wayannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da muka yi yanzu ba za mu iso kaman su ba, sai dai mu kwaikwayi abin da za mu iya mu kwaikwaya, domin su sun ɗauki makami sun tafi yaƙi tare da manzon Allah. Wasu an kashe su sun yi shahada, wasu an raunata su, wasu sun ci nasara sun dawo da ganima, haka suka kasance. Mu sai dai Qur'ani ya gaya mana ga yanda aka yi da su, ga yanda aka yi da su. Ashe wa'annan bai kamata ba wato mu ta kutse kuma ta bayan gida, wato mu zo muna zagin su, muna ɓata su, muna kafurta su, wannan bai dace ba. Masu babban laifi a cikin wannan su ne waɗannan masu kawo ruwayoyi na ƙarya. Ku dubi yanda a Sheikh Abdul Jabbar ba yana kawo muku ruwayoyin Anas ba.
Wanda duk suka taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ire-iren wa'annan kaf kutse ne. Wato sahabban annabi suna nan lafiya suka haddasa fitintinu iri-iri a tsakaninsu bayan sun mutu ma, ‘yan uwa musulmi, shi yake yaɗo a tsakaninmu yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala in qutiltum.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala in qutiltum, idan aka kashe ku fi sabilillahi wajen ɗaukaka kalmar Allah, shine fagen daga a wajen yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aw mutum, ko kuka mutu, ai maitatul adi kenan, mutuwa irin ta al'ada, maza suna kan gadon su ba su da lafiya har Allah ya karɓi ransu. To idan kuna kan wannan imani, lamagfiratun minallahi wa rahmatun, gafara da za ku samu daga Allah da rahamarsa, khairun, to shi yafi mimma yajma'una, daga abin da duk mutanen can suke tarawa masu ɗiban ganima, ganima ta kai su ba wai yaƙi domin Allah ba. To abin da za ku samu na lada yafi abin da suke tarawa dukkan ba mutanen duniya. Duk ƙarshen shafi to ai kuma kalma ta ƙare ba. Mu je wala in mutum.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wala in mutum, wala in mutum, idan kuka mutu ko mittum, duk kira'o'in guda biyu da ayan sama da na ƙasa duka an kawo ta mutum, wata kira'an kuma an ce mittum. To idan kuka mutu mutuwa irin ta al'ada, au qutiltum, ko kuma aka kashe ku a wajen yaƙi, la ilallahi tusharuna, zuwa ga Allah dai za a taro ku ya ku ɗan uwa, zuwa ga Allah za a taro ku ya ku sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kun ji abin da Allah yake gaya musu. Wannan tin suna da rai Allah ke saukar musu da wannan, manzon Allah na bayyana musu, mu kuma yanzu muka samu wannan labari. Yace fa bima rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Yace mana gaban.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله.
Yace mana.
إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, saboda wata rahama da ka samu kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, min Allah, daga Allah. Allah ya baka rahama, Allah ya baka tausayi, Allah ya baka jinƙai, Allah ya baka tausaya mumunan da suke tare da kai ya Rasulullahi. Wannan baiwa Allah ne ya maka. To saboda irin wannan ne shi yasa linta lahum, kake musu taushin hali. Wannan yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah, bai gaya maka bakar magana, ba zai maka mummunan magana ba, ba zai maka mummunan kallo ba, ba zai maka cin mutunci ba, ba zai maka walakanci ba, komin kana da dukiya ko kai mai sarauta ne ko kai matalauci ne, manzon Allah duka yake ɗaukan mutane, kuma kowa ya zo ya same shi alim, mai tattausan hali, mai daɗin zama tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ɗaya daga cikin halayensa kenan da Alƙur'ani ya faɗa. To irin wannan, to ku ji abubuwan da fa ake bankaɗowa wanda bai dace a jingina wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, amma sai a ta jingina masa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce walau kunta, Annabi Muhammadu, da ka kasance fazzan, mai zazzafan hali, wato kai ba kwanciyar hankali, ko ya raɓe ka kamar ya raɓi wuta, saboda kakkausan hali, ghalizal qalbi, mai kakkauran zuciya, mai yawan faɗa, mai yawan fushi, ba a jin daɗin zama da kai, da haka ka kasance ya Rasulallahi, lam faddu min haulika, da wannan sahaban da sun watse daga gefenka, ‘yan uwa musulmi, da gaba ɗaya sun watse kwata-kwata sun barka kai ɗaya, in ji Allah. Amma saboda rahaman da Allah ya baka da tausayin da Allah ya baka, ya sa suke jin daɗin zama da kai, linta lahum, kana musu taushin hali. To fa'afu anhum, duk abin da kaga sun yi ya Rasulullahi, ka yafe musu, ka rungunta musu, wastaghfir lahum, ka gafarta musu, kar wannan abu ya dame ka, wa shawiruhum fil amri, kuma duk abin da zaka yi na al'amari ka shawarce su. Ashe kenan mu yanzu babu hali manzon Allah ya shawarce mu, ashe sahabban annabi ake faɗa ƴan uwa musulmi, ka shawarce su ku haɗu. Shi yasa Allah ya wasa su ya ce wa amruhum shura bainahum, Duk al'amarin su shawara ne a tsakanin su suke haɗuwa su yi majalisa suna shawartan junansu. To Allah ya ce wa shawirhum, umurni Allah ba manzon Allah, duk abin da zaka yi ka shawarce su fil amri, a cikin al'amarin da kake so kai. Fa iza azamta, amma idan wannan ya ba da shawara, wannan ya ba da shawara, wannan ya ba da shawara, kai niyya zaka zartar da abu kuma, ko ka ɗauki shawaran wani, ko taka aka ɗauka, ko ta wani aka ɗauka, ko ta waye, kai niyya zaka zartar da abun nan da aka daidaita kai, to fa tawakkal ala Allah, ka dogara bisa ga Allah ya Rasulullahi. Manzon Allah idan aka taru aka yi shawarwari tsakaninsa da sabansa, wani ya ba da shawara aka ce eh shawararsa ta dace, eh a ɗauke ta bayan an gama muhawara. To idan aka je shawarar ta rushe a wajen aiwatarwa, manzon Allah bai zuwa ya ce maka to kaga irinta, mun yi, mun yi, mun yi, ka dage kace sai an yi wannan, gashi yanzu abu ya lalace. Manzon Allah baya musu haka. Yasa Allah ya ce masa a'a, kar kai ko irin wannan kar kai ya Rasulullahi. Don Qur'ani ya gwada muku halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kawaici, na kunya, wato baya yadda ya sabawa wanda suke tare da shi ko ya musguna musu har mutum ya ji kunya a cikin taro. ‘Yan uwa musulmi, wannan ma yana da cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatawakkal ala Allah, ka dogara, to sai dogara ga Allah, ya ce haka Allah yayi. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul mutawakkilina, inna Allah yuhibbul mutawakkilina, lalle Allah yana son masu dogaro zuwa gare shi, ko menene su bar ma Allah. Gaban ya ce in yansurkumullahu.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
Yace mana
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده. وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce in yansurkumullahu, idan Allah ya ɗora taimakonku ya Rasulallahi, kowaye ya ba da shawara ma, fala ghaliba lakum, babu mai rinjayar ku ya Rasulallahi. Wa in yakhdhulkum, idan kuma Allah ya tabar da ku a wajen yaƙi, a wajen kaza, Allah ya ba a ƙarna nasara kanku suka kore ku, kowaye ya ba da shawara Allah na iya zartar da wannan. To kuna gafa man zallazi yansurukum min ba'dihi, wane ne wanda zai taimaka muku bayan Allah din, bayan Allah subhanahu wata'ala? Kai kawai wa ala Allah, bisa ga Allah, falyatawakkalul mu'minuna, mu'minai su ci gaba da dogaro zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Dan uwa musulmi, wannan darasin namu a nan zai tsaya. Ashe kenan kun ji sahabban annabi, amma ka zo rana a tsaka malam ka ce wai za ka kafurta wanda suke wajen annabi, a'a ba daidai ba ne. Waɗannan da suka yi zamani da annabi, duk wannan rigingimu sun faru ne bayan annabi sallallahu alaihi wasallama, irin su Muawiya, irin su wane ne, ga sunan waɗannan su abubuwa duk suka zo suka rikice, al'amara suka rikice malam. Daga nan aka yi ta wato hadisai na ƙarya, wannan su yi su jingina ma waɗannan, wannan su yi su jingina ma waɗannan, haka aka yi ta yi. Manzon Allah baya duniya aka yi wannan abubuwa, ƴan uwa musulmi. Kaga ana ɓata gidan annabi, kaga ana ɓata muminai, to wannan ba daidai ba ne. Mu faɗi abinda wato Alƙur'ani ya faɗa kan annabi, mu faɗi abinda Alƙur'ani ya faɗa akan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wasu ruwayoyi da aka jero aka jingina don a ci mutuncin waɗannan mutane ko a ci mutuncin annabi ko a lalata addinin musulunci, to su ya kamata mu yi wa taron dangi, mu yi raga-raga da su, mu ture su. Wannan kar a ɓata mana addini, ɗan uwa musulmi. To wannan shine muke kira zuwa ga mutane, kowa ya faɗaka gurgudun abin da Allah ya fore na faɗaka. Ɗan uwa musulmi, to a nan za mu dakata. In Allah ya darasi na gaba za mu ci gaba da magana akan su sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, da yanda suka zauna, da yanda suka yi wa addinin musulunci har muka samu labarin su a cikin Alƙur'ani. Don haka nan za mu dakata, ƴan uwa musulmi. Abin da muka faɗa cikin kuskure wajen fassara ko wajen bayani, Allah Ubangiji ka gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin wannan lada, ‘yan uwa musulmi. To kuma akwai wani ɗan uwa da ya turo tambaya daga Nijar, wato ana kiransa Alhaji Abdullahi, yana cikin birnin Yamai. Shi ya turo da tambaya yana cewa sharuɗan da za a saki mace ya zama an sake ta, wato tsakaninta da mijinta. To shi aure yadda Allah ya haɗa shi nan ba a so ya rabu sai in dole ne. Alhaji Abdullahi, ba a so ya rabu sai in ta kama dole, domin auren nan sai uwaye ɓangaren miji da ɓangaren yarinya sun haɗu, sun yarjejeniyansu, sun tabbatar da wannan al'amari, Ƙarƙashin yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, an bayar, an bayar, an biya sadaki, an yi komi, an shaida wa mutane, an kai yarinya. To Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya fara faɗa da farko, ya ce mana wato idan waɗannan mutane guda biyu ma'aurata, wato sun samu saɓani, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Sai a tura jikada, wakili daga ɓangaren ita wannan yarinya ko wannan mata da ake aure da ita, a tura wakili daga cikin wato wakilan wannan ango da ke aure da ita, sai su je su zauna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wato su je su sulfunta tsakani, shine hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. To idan sun je, in yurida islahan, idan suna nufin za su yi gyara ne tsakani da Allah, babu wanda ya sa munafurci, shi ma angon bai sa munafurci ba, amaryan bata sa munafurci ba, to waffiqillahu bainahuma, wakilan ba su sa munafurci ba, ba za su tashi ba sai Allah ya daidaita tsakaninsu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Waffiqillahu bainahuma, Allah zai daidaita tsakaninsu. To haka sai a bincika, idan ita yarinya ce ko matar da ake aure da ita, ita ce take cin zarafin mijin nan, kai akwai abinci, akwai abinci, akwai abinci, akwai sutura, ana miki gwargwadon hali, ana yi, ana kula da lafiyarki, ana kula, sannan abincinki ana kula, gurin kwanciyarki ana kula, ba a zagin iyayenki, ba a zagin iyayenki, ba a ci musu mutunci. To wannan miji haka ake so ya riƙe matarsa. Ita kuma sai a juya a tambaye shi, to kai ke kai ba ta zagin iyayenka, ba ta ci maka kula irin yadda jairai mata suke cin kulan miji, ba ta zagin ka, ba ta maka walakanci, in ka dawo tana maka sannu da zuwa, in zaka fita tana cewa a dawo lafiya mai gida, tana gyara maka kayanka, tana maka biyayya duk yanda Allah faɗa wajen kwanciyar aure, ba ta maka kudunduno, duka komi akwai. Idan ka ce akwai, to wannan sharaɗin saki bai yi ba. Sai ku riƙe juna, sai a sulfunta, sai a riƙe juna, haka Qur'ani ya ce. Idan kuwa a'a, yana yiwuwa tana da abinci, yana kula da ita, tana komi ɗin, amma ta ce dai ita a sake ta, idan ita ta nema a sake ta, to shikenan, wannan ita ne. Yaya ke ga abinci ga komi, a'a ni dai na gaji da auren nan, ya sake ni, bai cutan ki, bai cutana, yana baki abinci, duk komi yana min, ni ne dai na gaji, ba kya son sa, ba na so, na gaji. To a nan shine ake cewa za ta kawo abin da aka biya ta na sadaki, sai da maida wa miji, ta ce to ita za ta fita, in an tabbata bai cutanta. Amma in yana cutanta babu hul'i, ba za a bashi hul'i ba, sai dai in ita take, shi yake cutanta, to ba za a karɓi hul'i ba. Amma in an tabbata, an tambaye ta, ta ce komi lafiya, ba ta, ita dai kawai ta gaji, to shikenan a iya hul'i, a karɓi abun da ya bata, ta je ta fita, shi kuma ya auri wata. Ƴan uwa musulmi, don haka ashe kenan aure ba a so ya rabu a haka. Ƴan uwa musulmi, idan wannan sharuɗa suna nan, to ba a son aure ya rabu. Amma kai miji kuma, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka dama, ya ce idan ka gaji da ita, kaji baka son sa, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Allah ya ce idan ku maza kuna nufin ku canza wata mata a bigiren wata mata, ko ku a'a kun auro wata ma mata ne kun haɗa da ita, to banda walakanta ta gida, ba walakanci ake yi ba, ko ka kaga wata zaka auro zaka canza wannan baka son ta, to ba walakanci ake yi ba, inji Allah subhanahu wata'ala, ba cin mutunci ake yi ba, ba a musguna mata. Allah ya yarda in canji zaka yi, maimakon ka cutar da ita ka canzo din. Amma duk abin da ka bata na dukiyan aure da abin da ka mata, fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ka karɓi komi a wajenta, kar ka karɓi komi ko allura. Duk abin da ka son ka saya mata da kuɗin sadaki da abin da duk ka saya mata a gida na kayan ɗaki ne ko na me, kai duk abin da ka mata Allah ya ce a hirkar ka kuskura ka karɓa, don kai ne zaka canza ta, inji Allah subhanahu wata'ala. Wato kar ka yadda ka karɓa, ya ce ata'khudunahu buhtanan wa ithman mubina, kwa karɓi abin da kuka bata don kiran ƙarya da neman zunubi wanda yake mabayyani, inji Allah subhanahu wa kaifa ta'khuduna. Allah ya ce ta ma kun ce za ku canza kuma ku ce su biya ku kayan ku, to kad afda ba'dukum ila ba'din, gashi shashin ku sun kwanta da shashi, Kun kwanta ɗaki ɗaya, kun yi jima'i da ita, kun biya buƙatanku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, kuma matan nan sun riƙa muku alƙawari wanda yake mai kauri, duk halinka ta ɓoye, duk yadda kake da halittanka ta ɓoye, ta gani da idonta amma ta ɓoye, ta rufa maka asiri. Sannan kuma zaka canza wata kace zaka ci mata mutunci, ko zaka ƙwace mata kayanta, ko kace mata fita ki tafi gidan ubanki. To in kai haka Allah zai kama ka. Shi kamun irin wannan sakamako na aure tsakanin ma'aurata ba wai sai an je lahira ba ake yi. Tun daga nan duniya Allah yake saka shi, in an je lahira kuma a ƙara. ‘Yan uwa musulmi, duk wanda yake walakantar da matarsa, to sai Allah ya walakanta shi tun daga nan duniya, kuma ta hanyar mace zai walakanta shi. Duk matan da take walakantar da mijinta, to sai Allah ya walakanta ta, ya kaskanta ta tun daga nan duniya, kuma ta hanyar namiji zai walakanta ta. Don haka ba wai sai an je lahira ba, shanin aure a nan tun daga nan duniya Allah yake saka shi, kowa ya gane kurensa. Dan uwa musulmi, ashe kenan sharuɗa na sakin aure ga sunan yanda in aka shimfiɗa sunan, idan mace mai ƙudunduno ce ko a'a taki ko a'a tana zagin iyayenka ko tana wannan abubuwa daban-daban, to wannan ya halatta ka sake ta. Amma kafin a sake ta ana yin wa'azi, ayi wa'azi, wato wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Wa'anda kuke tsoron kudundunansu da rashin kwanciyar hankalinsu ko zagin iyayenka ko ci maka mutunci ko kuma ka zo kwanciyar aure ta ƙi, to fa'izuhunna, ku musu wa'azi. Sharadi na ɗaya kenan. Idan kun musu wa'azi sun ki barin wannan, wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu wajen aure, kwanan aure, wajen jima'i, ku kaurace musu. Allah ya yarda ku yi watsi da su a wannan lokacin fil madaji. Idan sun ki, anan ne Allah ce wadribuhunna, ku buge su don ku tsawatar da su, tunda sun ki umurnin Allah, ku tsawatar da su da duka. Yan uwa musulmi, ashe kenan aure rai ne da shi, ba a cika so ya je ya mutu ba. Don haka ake so mace ta zauna da mijinta, miji ya zauna da matarsa, babu mai cutan kowa. Domin ki tuna an rabo ki da gidan iyayenki, uwa na kuka, uba na kuka, an kawo ki gidan wannan bawan Allah. To yanzu sai ki san me ya kawo ki kenan, tsaya ki yi biyayya, ki tsaya ki samu lada, iyayenki ma su samu lada don kafa hanya mai kyau. Allah ya alƙawari duk wanda ya kafa hanya mai kyau zai samu kamasho. To ki samu naki ladan, iyayenki su samu kamasho a ƙarƙashin aurenkin nan, kar ki zubar da shi. Haka kai kuma ka riƙe ta, banda walakanta ta don ka ga wata a waje, ko kuma a'a kai ka za ka auro wata yanzu ma ba in ta maka magana ma baka so ka ansa mata, in ta ma sanda dawowa baka ansawa. Haba gidigo, ai bai kamata kai irin wannan abu ba. Ka tuna kai ka ɗebo ta da iyayenta, yanzu tana gidanka, kai ne uwarta, kai ne ubanta, kai ka san in ka ci zalinta ko ka cuce ta ta hanyar aure, wallahi ka jira Allah tun daga nan duniya. Ashe ƴan uwa musulmi ya ma'aurata, wannan shine nasiha da nake a ƙarƙashin wannan tambaya ta Alhaji Abdullahi, shine nasihan da aka yi muku ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani. Don haka sai a riƙe aure da kyau kuma ai nasiha da kyau. Allah bai hana ka canza mace ba, amma ga hanyar da zaka canza ita. Ko idan ta ce ta ƙi ka, aka duba lalle komi kana mata kana da gaskiya, to ya halatta da baka kuɗin ka ta fita. Wannan daidai ne. Yan uwa musulmi, wannan ansa tambaya, abinda muka faɗa da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro dai Allah ya tara mu a cikin ladan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.